Ita kuma wannan a ina ka samo ta?
Ya kamata ka tsaya ka ji abin da ta turo mu da shi kafin ka yanke mata hukunci.
Yanzu ko a tunaninku Zulaiha ta yi min adalci kenan? Ta ɗauki kafa ta tafi ta banni bayan dakon soyayyarta da na daɗe ina yi a zuciyata. Ta yaya zan ji daɗi?
Haba Ilo, bai kamata ka faɗi haka ba.
Saboda wato yanzu ta samu ɗan birni wanda ya fi ni, don haka ta tafi birni ta bar ni. Ta yaya kuke tunanin Zulaiha za ta je birni ta dawo kuma ta dawo gare ni?
Ita haihuwa daga Ubangiji ne, rashin ta ma daga Ubangiji ne. Da Allah ya yi iko ya ga dama, da yanzu kin haifi yarinya tamkar ita kamar ita ko kuma yaro kamar ita. Habacin mai.
Eh, haka zaka faɗa ai. Haka za ka faɗa. Kuma abin da zaka gaya min kenan, har ma da gori ma abin da zaka gaya min. Har ma gori zaka yi min wato saboda ni Allah bai bani haihuwa ba.
Daga gyara kayanka sai zama da bai zama sauke mu rawa ba. Sai cibi zama kari daga na faɗi gaskiya. Gyara kayanka ne wanda bai zama sauke mu raba ba. Ni ban ce miki ba.
Saboda
Jummai. Jummai.
Shine dalilin da yasa na haƙura domin ita ma ta ji daɗin rayuwarta.
Amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin ne ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace, tsira tukwici ne mai roɗi roɗi mai.
No, ba haka nake nufi ba. Ni abin da na fi so, idan aka ce an yi magana, to ta tsaya a mahallinta. Yauwa, in aka yi alkawari, to a yi ƙoƙari a cika alkawarin a lokacin da aka yi. Idan ba ka saba kaga fa ya zama wani abin kenan daban kuma ba wancan ba. Don Allah, don Allah, kar mu samu matsala. Kar mu samu matsala. Ni abin da ya dace.
In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace, tsira tukwici ne mai.
Yauwa, abu tsari na shari'a, a yi abin da ya kamata a yi. Ina ganin in aka yi haka sai a yi abin da ya fi dacewa.
Ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ka fahimci me nake nufi? Yauwa, in dai ka gane hakan, to hakan nake nufi. To Allah ya mi abin da zai yi, kar a sa min lokacin da aka san cewa abin da ba zai yi ba. Kaga misali, ni an ce da ni ga yanda za a yi, na gaya wasu ga yanda za a yi, kuma sai abin bai yi a haka ba, kenan kaga makaritan mun zama guda biyu kenan.
Fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
Eh, ni na ce a maka magana. Yarinya ce akwai nake so za a nemo mata makaranta ta ci gaba da karatu, kuma ba wai karamar yarinya bace gaskiya, ta fara karatu tun a garin su. No, ban san level ɗin karatun ta, ban san daga aji na ta tsaya ba, amma akwai buƙatar na kawo ta sai mata interview, sai mu ga irin abin da ya dace da ita, sai a neman mata gurin da ya kamata, insha Allah.
Ok, to ba damuwa. To na gode sosai. To Allah ya taimaka. Assalamu alaikum. Amina, za ki shigowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. So, ki haƙuri, kin shigo na kore ki ko? Na san za ki mamaki. Kin shigo ne biki mun sallama ba. Shi yasa na kore ki.
Dan Allah bai kai haƙuri. Wallahi na ɗauka kana karatun Alƙur'ani ne, shi yasa ban yi maka sallama ba. Saboda da kanka kana yawan faɗan cewa mai sallah da kuma karatu ba a yi musu sallama.
Gaskiya ne. To amma banda abu Amina, sautin murya ta yayi kama da karatun Alƙur'ani. Waya nake, kuma kin shigo kin tabbatar da haka.
So dan Allah ya ƙara haƙuri. Idan na yi kuskure a wannan lamarin, a gafarta mu. Ko na samu natsuwa na ci gaba da aiki na yadda ya kamata.
Aminatu, ita neman gafara a gurin Allah subhanahu wataala kawai ake neman gafara, ba a gurin ɗan adam ba. Ban kai wannan matsayin ba. Allah ne idan aka saba masa ake neman gafararsa kuma ake samun nasara, domin ba a roƙa bai yafe ba in dai an yi taubatin nasuha.
Insha Allah zan ci gaba da biyayya, ko ni ma na samu nasara.
Ko?
Kware ma kuwa. Ai an ce zama da mai turare ko ba komai yana da amfani, dan zaka ji ka kana kanshin turaren ko da baka siya ba. Saɓanin zama da mai ziga-zigi, ko da baka ƙone ba, zaka wuni kana ƙaurin hayaki.
Kin ga Amina? In na biya wannan hikayar taki sai a wuna ofis nan ba a yi komai ba. Don haka zo na yi magana abin da ya shafi aikin ofis. An kammala da duka abin da ake tunanin za a yi a wannan ranar ko ƙwaya?
Tun da muka gama, su ne files ɗin da na kawo maka dazu da kuma wannan proposal ɗin.
Eh, wannan ba matsala ai, tun daga shi na gani za mu nemi shi injiniyan namu in ya so albashi sai mu bashi sai ga abin da ya dace.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace.
Shikenan. Ana ɗan sa idan ai bai dawo ba. Zan yi shiru in yi sauri in lallaɓa in shiga gida. Kar Umma ta zo ta gani ta zo ta ce daga ina nake. Ka san eh tsofaffin nan fa sai ana yin ana lallaɓa sun hana su a zauna lafiya. Ke! Ke, aljani ne ni za ki dinga min addu'a?
Ke daga ina kike?
Kuma ban sani ba.
Ke, bari in gaya miki. Idan ma ke aljana ce, to nan gidan ya fi ƙarfin ki. Saboda yayana kullum sai ya yi takara, ya yi karatun Kur'ani a gidan nan.
Haba malam, ya zaka ce min aljana? Ni ba aljana ba ce.
A? Ashe ma mutum ce. To wai ke wa ma kawo ki gidan nan, kuma ya sunan ki?
Sunana Zulaihat.
To me kika zo yi gidan nan?
Ma ban sani ba.
Ke, da Allah kar ki raina min hankali mana. Ya za a zo ki zo gidan mutane kuma ki ce wai ke baki san ma me kika zo yi ba? To ko dai ɓarauniya ce ke?
Haba malam, ka ga na maka kama da ɓarauniya ne?
A'a, to ɓarayin su wani kamanni ne da su? Ai irin haka zai ki ga yarinya simi-simi ta yi kwance-kwance, tana samun dama ga ta yi wo da kayan mutane.
Na rantse da Allah malam, ni ba ɓarauniya ba ce ba.
Ke? Wannan kuma ke ta shafa. Kuma wa ya gaya miki sunana malam? Ko kin ga na miki kama da ustazai ne? Ko dai ke ma kina ɗiban kayan caji ne, shi yasa kike gani garara garara.
Yi haƙuri, ni ban san sunanka ba ne.
To na ji. Wa ya kawo ki gidan nan in dai ke ba ɓarauniya ba ce?
Mai gidan ne ya kawo ni, ya Alhaji Ali.
Lallai yarinyar nan kin haɗu. Wato yaya ne shi ko? To ni kuma fa?
Kai ma yaya.
Ki da Allah ware. Kin ga shi kenan. Kin zama tawa kawai. Babu wani batun yaya.
Mene?
Za ki gane ni. Ba dai kin shigo gidan ba? Dan shi kanshi yaya ya gane halina, ya san kyakkyawa nake so irin ki. Shi yasa a kawo ki. Wannan gayan fa gaskiya ya iya zaɓe wallahi, ya faranta min rai sosai. Ni ma ki kyakkyawa. Kyakkyawa da ke da wanda yake. Da ki kyakkyawa. Wallahi kina da kyau. Yanzu abin da za a yi, in shiga nima na watsa ruwa ni ma. Wanka na ni ma na fito mai kyau kamar ki.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar
Assalamu alaikum.
Wa alaihi salam wa rahmatullah. Amina.
Na'am, ranka ya daɗe.
Ya na ganki da tea, ni kuma na san ba zo da shi ba yau.
Ni ce na dafa maka yanzu don ka ji daɗin gudanar da aiki yadda ya kamata.
To amma sa ki ne?
Ranka daɗe, ka yi haƙuri, na yi ƙoƙarin tare numfashinka. Amma na san yau ba ta cikin ɗaya daga cikin ranakan da kake azumi. Kuma idan an kawo maka kana buƙata, za ka karɓa. Hakan ya sa ma na yi ƙoƙarin sanin ganyayen da kake amfani da su.
To amma banda rigima irin taki Amina, wani lokacin ke ma ya kai kika san irin kalar ganyen shayin da nake so?
Ka manta idan ka zo kana ba mu mu ma shayin mu sha? Ta nan ne na gano ganyen shayin da kake amfani da shi, domin ban taɓa shan shayi mai daɗi irin wanda kake zuwa da shi ba.
To me abin kyautatawa nan? Aiki kike yi kuma ana biyan ki hakkin ki. To kin ga ai ba wani abu a ciki sabo.
Yallaɓai, gaskiya ya kamata ka taɓa shayin nan, domin na san makin da zan samu a cikin 100. Amma da so samu ne, na fi son na samu maki 100 bisa 100, domin samun ƙwarin gwiwan koyon kyawawan halaye daga gare ka. Yallaɓai, ina son ka kyautata min zato. Ka cire waswasi a ranka. Duk abin da ka ga na yi, daga gare ka na koya. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, saka alkhairi da alkhairi yana ɗaya daga cikin kyawawan ayyukan alkhairi da ɗan adam ya kamata ya aikata. Idan na yi la'akari da kyautatawa da kake yi min a koda yaushe, ya kamata na yi maka abin da ya fi hakan.
To na ji. Yanzu dai ki haƙuri. Gaskiya bana jin shan shayi a wannan lokacin saboda akwai uzurruka, ina so ne yanzu na kammala in fita, kuma ina son zan je gida a Akwai abin da nake so zan yi gaskiya, ki haƙuri.
Ai duk wanda ya yi maka hanyar cin abinci da kuma rufin asirinka ya gama yi maka komai a duniya. Bakina ba zai iya furta abin da ke cikin zuciyata ba na kyautatawarka.
To na ji, yanzu dai ki haƙuri, gaskiya bana jin shan shayi a wannan lokacin saboda akwai uzurruka, ina so ne yanzu na kammala in fita, kuma ina son zan je gida. Akwai abin da nake so zan yi gaskiya, ki haƙuri.
Yallaɓai, na tabbata kana samun nutsuwa da kuma jin daɗi a duk lokacin da kake aiki da kuma kofin shayi a gefenka. Shi ya sa na yi ƙoƙarin faranta maka rai. Domin a gurina faranta maka rai yana ɗaya daga cikin sunnonin aikin ofis ɗina waɗanda aka ɗauke ni a kansu su ne wajibi.
To ai dafa shayi baya daga cikin abubuwan da na ɗauke ki aiki a wannan ofis ɗin. Aikin da aka ɗauke ki kina yi. Saboda haka wannan ki bar wa masu yi su yi aikinsu. Gaskiya ki tafi da shi, ba zan sha ba saboda da na kammala abin da nake fita zan yi. Ki haƙuri.
Ba komai yallaɓai, hakan ma karramawa ce a gare ni don ba abin da za ka yi na ga baƙinka. Na gode.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za
Duk da cewa kamar yadda na ambata miki, dafa shayi da kawo min duka baya daga cikin aikin da na ɗauke ki, amma na lura da cewa idan na sha za ki samu ladan haka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanya farin ciki a zuciya ko a fuskar ɗan adam shi ma sunna ne, kuma Allah zai baka ladan haka. To ina fata Allah haɗa mu da ni da ke a ladan gabaki ɗaya.
Na gode yallaɓai da wannan damar da ka bani. Allah ya sa a rabu da Hajiya lafiya.
Amin ya Allah.
Fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni.
Wallahi Umma, na daɗe da dawowa. Kawai dai ni wani abu ne ma na zo na gani a gidan nan ya bani mamaki. A kawai na shigo sai na ga wata yarinya tana ta ƙuruntu. Wallahi na ɗauka ɓarauniya ce, na shirin maki ta. Kawai sai ta sa ana ɗan ɗaga mata ƙafa eh.
Haba Zaidu, kawai me isa baka da hankali ne? Kullum kai baka da aiki sai shirme. Haka kawai daga zuwa ka ga yarinya baka san daga ina take ba, baka san wace ce ba sai ka make ta.
Amma wallahi na ɗauka ta ɓarauniya ce. Kuma ni ai gani ne eh ai ba mu da wata baƙuwa a gidan nan. Ko da yake ma ni ai ba wani muhimmanci ake ban a gidan nan ba. Tunda duk wasu abubuwa da ake yi kawai sai dan ga kawai abubuwa suna ta faruwa, ni kawai ban ma sani ba.
Rufe mun baki. Shashashan banza, shashashan wofi. Kan na ƙara jin wannan sakarcin daga bakinka. Kai ne har zaka buɗe baki ka ce ba a ɗaukaka da muhimmanci? To me kake so a yi maka? Duk abin da ake a gidan nan wato baka gani kenan? Kai, kai. Wato duk abin da kake kana tunanin ban sani ba? Ido kawai na zuba maka. Nake danna zuciyata saboda kaka je ka jefa min hawan jini. Amma yanzu kai shine haka kake da wani bakin magana ko?
Haba Umma, wani kawai ni ne kawai sarkin laifi a gidan nan shikenan. Abin da na yi da wanda ban yi ba ma gaba ɗaya a ɗauka a azama. Kawai saboda ni ne sarkin laifi. Duk da ma dai na san tunda wannan ɗan sa idan yana nan ai wallahi ba zai bari mu zauna lafiya da ke ba. Kawai tsakanin mu yake shiga ni da ke wallahi.
Bari ka ji, in dai gyara kayanka shine sa ido, to sa ido yanzu aka fare maka. Ka ji ko? Kuma bari ka ji, wannan yarinyar da ka gani a cikin gidan nan amanar mu ce. Kada ka kuskura ka ce za ka yi mata abin da za ka zubar mana da kima da mutuncin gidan nan. Ka ji na gaya maka. Saboda kai ba mutuncin ne da kai ba, na fahimta.
Amina, an sa min jakar a mota?
Eh, an saka kuma sun riga da sun saita mota, ta yanda da ka fito tafiya kawai za ka yi.
To na gode sosai. So ina ɗan duba wani abu ne da na kammala insha Allah yanzu zan fita.
Amma yallaɓai, zai iya neman wata alfarma?
Ta me fa? Ko dai shi ne dalilin da ya sa dama kika kawo min shayi saboda kina da buƙata a wurina.
Wannan kyautatawa ce, na Allah kada ka saka ta a layin riya.
Ina jinki.
Yallaɓai, me zai hana a cikin ayyukana na wannan ofis ɗin ka haɗa min da dafa maka shayi domin na dinga yi maka shi a nan, kaga momi ma sai ta zo ta. Dan kaga ba mata ne da kai ba, da kana da mata ita za ta dinga yi. Amma yanzu momi ce, idan kuma ka ɗora min wannan hakkin za ta zo ta.
A'a, gaskiya ki haƙuri. Wannan baya daga cikin aikin da ya kamata in baki. Saboda shan shayi da yake gani ɗabi'a ta ce tun na ƙarami. Mahaifiyata kuma ta fi kowa sani na, ta san abin da nake so. Kuma ta wajabta wa kanta wannan domin ta faranta min kamar yadda ni ma nake faranta mata a rayuwa. Saboda haka ita a gurinta wannan ba komai ba ne. Tunda yanzu ta riga ta girma, ba ta da wani ƙwaƙƙwaran aiki da ta sa a gaba. Wannan ɗin tana kallon sa a matsayin wani abu da zai ɗebe mata kewa. Kuma ita mahaifiyata da yake ganinta, duk girman ɗanta ko ya kai lokacin dogara sanda, ita kallonsa take a matsayin jariri. Saboda haka wannan aikin ta ne, a bar mata ta yi, kada ki shiga ciki.
Farawa da sunan Allah mai azurtawa da ya azurta mu da katafariyar kasuwar Afirka da ɗindaɗawa a jihar Kano, cibiyar kasuwancin Najeriya. Ina 'yan kasuwar kantin Kwari da sauran 'yan kasuwa masu sana'ar sai da kayayyaki. Ku yi amfani da damar da ke hannunku gurin mallakar wuri a sabuwar Kwari da ke Kano Economic City Ɗangoro akan titin zuwa Zaria da ke birnin Kanon Dabo. Sabuwar kasuwar zamani domin yin kasuwancin zamani a sauƙaƙe. Kasuwar zamani ta Ɗangoro an yi tanadin tsayayyar wutar lantarki da tsaro, wadatattun hanyoyi, tirela da kwantena na da gurin shigowa ta juye kayan da kuka yi oda a ciki. Akwai masallaci, bankuna, asibiti, otal manya da ƙanana domin saukar baƙi da suka zo kasuwanci a gare ku. Akwai wadatar gurin yin fakin da katafaren gidan abinci nau'i-nau'i da ruwan famfo tsayayye a dukkanin banɗakunan da ke cikin kasuwar ta zamani. Mai hawan hawa, kasuwar awa 24 ba ƙaƙƙautawa ake cinikayya a cikinta, safe, rana da daddare. Kuna da damar mallakar shago a ƙasa ko hawa na ɗaya zuwa hawa na biyu ko kuma uku a haɗe, masu girman sukwaya mita 60, sukwaya mita 30, sukwaya mita 15. Don ƙarin bayani a nemi Imtisar Global Integrated Limited da haɗin gwiwar Brains and Hammers, ko kuwa kai tsaye a nemi waɗannan lambobi na 08067041918 ko kuwa 08034946214 ko kuwa 08037273855. Za a fara sayar da shaguna ranar Juma'a 10 ga watan Fabrairu shekara ta 2023. Ku hanzarta mallakar naku gurin kasuwancin a sabuwar kantin Kwari. Kantin Kwari sabuwa, kasuwa mai fanni-fanni da ginin zamani da tsarin zamani.
Ka yi wani shiru, tunanin me kake? Dan uwanka ya ɗau ido ya ɗora a kanka, ba abin da yake so illa iyaka ya ga ka zama mutumin kirki kamar kowa, amma kai baka ganewa. Kai kullum baka da abokin bacin rai sai shi kake ɗorawa. Duk wani abu gani kake kamar ba ƙaunarka yake ba, kuma shine mai ƙaunarka. Saboda haka ka kiyaye da duk abubuwan da yake yi a kanka, ba faƙi ba ne.
Haba umma, to ni me nake yi ne? Ni me nake yi ne?
Me kake? Tambaya ma kake kenan. Ƙarfin hali. To inda gaske ne abin da kake faɗa, ka matso in ji ƙanshin bakinka. Na ce ka matso in ji ƙanshin bakinka. Ai ba abin da zai sa ka fita gidan nan lafiya lafiya ka dawo lafiya ba kai bushe bushe ba.
Ni haba umma, haba, ni ba abin da na sha ba, ni tun shayin sa ba, ni ba abin da na ƙara sha wallahi.
Zaidu kenan. Ka ɗauka duk abin da kake bana gane ka a matsayina na mahaifiyarka? Haƙuri kawai nake na ja bakina ne shiru.
Ne kukan zuci ko da ban zub da hawaye ba, na ja bakina ne shiru. Don haka idan ka fita duk abin da ka aikata na ba daidai ba, ina ganewa, shiru kawai nake na kau da kai saboda gudun ɓacin rai. Kaza tana taka ɗanta ne ba don tana ƙinsa ba. Amanar su tsakanin ɗa da uwa wani abu ne da Allah kaɗai ya san iyakarsa. Don haka ka kula, ka yi ƙoƙari ka bar irin waɗannan munanan halayen naka. Ni dai addu'ata a matsayina na uwa, kullum addu'a nake Allah ya shirye ka, babu dare babu rana, haka kuma shi ma ɗan uwanka. Mu dai fatan mu Allah ya sa kai mai shiryuwa ne.
Amma Umma.
Magana ta gaskiya, zai yi wahala ki iya dahuwa ta shayi ko wani abu makamancin wannan da ya kai irin na mahaifiyata gaskiya. So saboda haka ki haƙuri ki tsaya iya matsayinki.
To a ina za ka haɗa? Ai amanar son da ke tsakanin ɗa da uwa ta wuce a danganta ta da aikin sakatariya.
Amma ba laifi, ke ma naki shan yayi daɗi sosai. Na ji daɗin sa gaskiya.
Alhamdulillah, tunda dai ba a bani makin faɗuwa ba.
Gaskiya ne. Ba damuwa. To shike, ina ganin ma gobe ina son zan shigo da wuri ko da kafin lokacin da za ku fito. Ki dan gyara min nan ɗin da Allah, ni zan fito yanzu. A gyara ai komai, amma ke ma ki samu ki gama ki tafi da wuri, kin ga lokacin tashi ya kusa. To already jakata tana waje.
Allah ya tsare hanya, a gaida mama.
To sai da safe.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Na zaki?
Ba inda za ni.
Da Allah kake nuna mu hankali. Kin fito kina waige waige, ki ce ba inda zaki, sai ki faki idan mutane ki ware ko? Zauna. Zauna mana. To in ba fita zaki ba, me ya kawo ki nan? Bari in kora miki bayani. Umma ta gaya min cewa ke yar amana ce a cikin gidan nan. Saboda haka mu dole mu kula da mutuncin ki da kuma amanar da aka bamu. Kina ji na? Duk girman gidan da kike gani, mu biyu ne kaɗai 'ya'ya a cikin gidan nan. Daga yayana Ali ɗan sa ido, sai kuma ni Zaidu zakin maza fasa taro, kuma ba na son rini. Sai kuma ita mamsin tamu, sannan kuma ke yar karo da aka karo mana yanzu. Bayan da za mu dole mu zauna da ke a haka. Kin san me nake so da ke? Ba na so ki dinga fita, saboda wannan unguwar tamu akwai 'yan iska mayagu, in suka ganki sai su yi wub da ke. Mu kaɗai ne jajayen wuya da suke jin tsoron mu. Kin ji ko? Kar ki dinga fita. Kin ji na gaya miki? Kar ki sake ki fita a je garin shirme, haushin kaza ya wuce akan dami. Ke, yana kina wanja da baya ne? Ba na gaya miki cewa saboda ni aka kawo ki gidan nan ba, kuma kina ƙarƙashin kulawata? Shi ya Ali da ke gani ba abin da zai iya miki, jirgin yawo ne. Ni kuma am available for you. Kin ji ko? Kin ji na gaya miki, ki daina fita. Tashi shiga ciki. Hanzarta mana! Ke! Tsaya. Kin iya girki? Ke, ya ina miki magana kina na kakkaɗa min kai kamar an zira jaɓa buta. Magana zaki, kin iya girki?
Na iya.
Yawwa. Wani irin girki ka iya? Dan yunwa nake ji, kuma na san yanda Umma ta ɗau zafin nan ba abin da ta iya girka. Me kika iya girka?
Na iya tuwon shinkafa da tuwon dawa da miyan kuka da zogala da kwaɗo da.
Ke da Allah ya isa. Ya ana maganan girki kina maganan wani kwaɗo kwaɗo. Wa zai ci kwaɗo? Kin ga na yi kama da wanda zai ci kwaɗo ne a gidan nan? Girki nake so ki na gaske, ki lallaɓa, ki saɗaɗa.
Ki shiga kicin. Ko ƴar taliyar yaran nan ne ki mun ko ƴar jollof sharp sharp. Yunwa nake ji serious. Kin ji ko? Daga kai man to ki kalle ni sosai. Kina su kuma da kai. Ai bai dace ba. Ki kalle ni sosai saboda ni zan ci gaba da kula da ke a cikin gidan nan. Kin ji ko? Yawwa. Jiki. Sauri ki je mana. Almura sai shegen tsoro kan wata farar kura. Yarinya da sannan za ki hau layi in dai zai dine wallahi sai kin zo hannuna.
A'a, wannan ba matsala ba ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Eh, ba shikenan zan kira insha Allah. Insha Allah. Ya ka banna haka kuma na ta jiran ka.
Ai mun afuwa Alhaji. Wato abin da ya faru yaran ne kwata-kwata ba sa nan. Shine dalilin da yasa na zauna wannan ma da kaina ne maka. Ai mun afuwa.
To ya na ga kuma leda ɗaya. Wannan dai na tabbata ba su fi kala biyar ba.
Alhaji wato wancan ma da kaga na kawo ai da ni da yaran muka haɗu muka yanzu kuma duk sun tafi hutu. Shi yasa na zauna na ga gwarin ni in ma da kaina wa'annan. In Allah ya so ya yarda nan da sati ɗaya zan tattara shauran kala 10 in kawo ma. In Allah ya so ya yarda.
Kaga ba na son haka da fi sabilillahi. Na gaya maka muna da buƙatar kayan nan. Yarinyar nan gaba ɗaya kayan da za ta saka ba a da su a kusa. Shi sa kuma ku ne da ku nace za ku yi abin da ya kamata. Kuma a zo a ce an sami irin wannan naƙasu bai kamata ba gaskiya.
Alhaji Ali, ai kai ba za a yi ma haka ba. Gaskiya na gaya ma magana guda ɗaya. Satin nan ba zan wuce ba. Haba Alhaji, kai ne fa ka zaunar da mu a nan ba da ban kai ba Alhaji, kwata-kwata da tuni ma ba ma nan. Ko sana'a ma ba za mu zauna mi ba.
Ni duk ba nan zancen nake magana ake ta hakkin ka abin da aka yi wannan wani abu ne daban. Hakkin ka kawai an baka aiki kawai. Kai aiki a biya ka kuɗin ka. Yanzu dai ka tabbatar mana da sati ɗaya za a samu kafin a shiga waɗancan?
Haka ne, gaskiya ne. Allah ya saka da alheri.
Ba ni kayan magani. Nawa ne ragowar balance ɗinku?
Eh, 20,000 ne.
Kirga waɗannan ka gani. In ya so sai mun nema transfer ɗin ragowar. Nawa ne?
Alhaji nan 15,000 ne.
To ba matsala, bari maka transfer. Ma ragowar kayan. To ba laifi. To assalamu alaikum.
Insha Allah, saka lafiya.
Ke, na zaki. Ai zama zaki na ɗanɗana na test ɗin abincin ya yake. Zauna mana. Ke ta ɗin shashasha ce. Haka ake abinci? Da me da me ma kika da kike wannan shirman naki? Haka ake girki? Saboda an ce ki ma mutane abinci sai ki ma mutane kwaba? Eh? Au. Ina tafiya ma ina magana tafiya zaki? Dan baki da hankali haka aka saki ki? Haka ake girki saboda ba kuɗin ku ba ne ko? Ba kuɗin gidanku ba ne. Eh talaka baki san kowa ba kin zo bari in gaya miki. Kar ki ƙara ma mutane irin wannan shirman kin ji na gaya miki. Gidanku ne nan? In yi haƙuri kamar yaya.
Kai kai, ashe baka da hankali? Baiwarka ce? Ko ko na kawo ta gidan nan ne zan taimaka girki? To bari in gaya maka, yanda kake takama kake jin cewa kai dan cikin gidan nan ne, ita ma 'yar gidan nan ce. Kar in ƙara ganin wannan iskancin ba zan ɗauka ba.
Aba yaya. Wannan gaskiya ne ai wannan ai dizga ne kake wallahi. A gaban wannan daƙiƙi ne za ka tsaya kana mun wulaƙanci kana gaggawa magana?
Kai kace me?
Ai ka ji abin da na ci a gaban wannan daƙiƙi yarinya ko sai na maimaita ma. Ko za ka dinga fifita bare a kaina?
Zan tattaka ka a gurin nan.
Wallahi ba zan taku ba. Taka akan wannan za ka
Ka dan ban ma duka ba dan iskancin ka yarinya dan wulakanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlib li khairan minha. Ashe zan ga wannan lokacin da idanuna? Tabbas kun bani mamaki.
Ban taɓa ganin wannan abin ya faru a gidan nan ba, sai a dalilin baƙuwa. Ina, ai wannan al'amarin ba zai yi a gidan nan ba. Anya, anya, kai, haka ba za ta ci gaba da yiwuwa a cikin gidan nan ba. Tabbas ba zan ɗauki wannan al'amarin ba.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba. Na yi kuskure. Na biyo shaiɗan ne. Har ya sanya ni haka. Amma in Allah ya ba zan koma ba. Dan Allah ki yafe mu. Umma, matuƙar ban ga kin daina yin fushi ba, ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Ban saba haka ba. Kullum burina a duniya shine in ga cewa na faranta miki rai. In ganki cikin farin ciki. Idan kuma ya zamto na yi abin da har ranki zai ɓaci, kin ga me na kama kenan. Dan Allah ki haƙuri, Umma.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin.
Ni dai abin da nake so da kai, ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kake yi. Kai babba ne, dole ne ka dinga shanye dukkan wani ɓacin rai. Ita shirya ai ta Allah ce. Ka duba ka ga yadda kake ɗaga murya a kansa. Kake ɗaga murya a kansa. Wannan abin ya yi matuƙar bani mamaki. Rana tsaka kawo yarinyar nan gidan nan, a ce ta zo ta rikita al'amarinku da kai da ɗan uwanka. Idan magana kake ta amana tsakaninta da shi, wa ya fi buƙatar, wane ne alaƙarka ta fi kusanci da kai akan tsakaninta da shi?
Gaskiya ne Umma, na san na yi kuskure. Kuma in Allah yarda shine na farko, shine na ƙarshe. Dan Allah ni dai buƙata ta shine ki yafe ma. Kar ki ci gaba da yan fushi da ni. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa ba wai na haka ba ne kawai da gayya ko a dama ina da niyyar ne haka. Sanin kanki ne, kin san halin Zaidu. Idan ban masa haka ba, in ban biyo masa ta bayan gida ba, zai iya yin abin da ba shi kenan ba. Kada tarihi ya zo ya maimaita kansa. Shine nake gudun kada mu ɗauko yarinya. Muna da burin mu kyautata mata, a faranta mata, a inganta rayuwarta, a mutunta ta, a darajta ta. Kuma ya zama na shi kuma ya zo ya rushe abin da muka shirya. Wannan kawai shine ba na abu ba. Shi sa ne masa wuƙa-wuƙa. Dan Allah ki haƙuri.
To shi kenan. Saboda haka kan da ƙara jin irin haka ta sake faruwa a gidan nan.
Insha Allah ba ta sake faruwa ba. Ki haƙuri.
Shi kenan.
Bari in kai mata sabonta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na san da zo.
Yawa Zulaiha.
Don Allah ina so ka gafarta min. Na shiga damuwa matuƙa sakamakon abin da ya faru a dalilina. Ni da aka ɗauko ni domin a faranta min, sai kuma ya kasance ni ce sanadiyyar ɓata ran dukkanin ahalin gidan nan. Wanda duk lalacewar uku, na san tafi ɗaya. Idan ya kasance ni ce sanadiyyar rabuwar kawunanku, ba zan taɓa samun sukuni a zuciyata ba.
Ba komai Zulaiha. Ki kwantar da hankalinki. Ki manta da abin da ya faru ɗazu. Kuma wannan abin ƙaddara ce. Allah baya taɓa barin mumini ba tare da ya jarraba shi ba. Saboda haka wannan ki ɗauke shi a matsayin ƙaddararki. Domin yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau dukansu imani ne. Kuma gyara bai taɓa zuwa ba face sai idan an yi ɓarna. Saboda haka sanin matsala ne yake sanyawa a nemo hanyar da za a bi a yi maganinta insha Allah.
Na san kafin zuwa nan kuna cikin farin ciki da junanku.
Amma sanadiyar zuwa nan, ba na so ya kasance na zama silar raba kawunanku. Haka ne yaya, amma ina so ka mun izini na koma inda na fito, saboda ku samu kwanciyar hankali a tsakaninku. Ba na so ya kasance ni ce sanadiyar rabuwar kawunanku, kuma zan so a ce kai ne za ka maida ni da kanka kamar yadda ka ɗauko ni, saboda ba na so na koma ni kaɗai. Hakan zai sa a yi tunanin na aikata wani abu mara kyau ne shi yasa aka koro ni. Haka zai sa na samu sassauci don kada na ci gaba da fuskantar tsangwama kamar yadda na taso a baya.
Ki kwantar da hankalinki. Kada wannan abun kwata-kwata ya ɗaga miki hankali. Har ki fara wai tunanin za ki koma gida. Ina so ki sa a ranki cewa yanzu kika fara rayuwa a cikin gidan nan. Domin na riga na ɗauki alkawarin cewa matuƙar ina raye, ina da raina da numfashina, sai na samu miki da dukkanin farin cikin da kowane ɗa a duniya yake burin ya kasance a haka. Zulaiha, ƙanwata, kamar yadda kika ce a baya ana tsangwamar ki, biki taɓa ɗanɗanar daɗin menene so ba. To na so ki sani, amanar so ce na ɗauka.
Amanar so akan damƙa ga wanda
Insha Allah nan gaba kaɗan za ki tabbatar da haka. Ga wasu kayan na karɓo miki, ki ci gaba da amfani da su.
Na gode ya, Allah ya saka da alkhairi.
Ni da ke babu godiya, an riga ya zama ɗaya. Fata na ki samu farin ciki domin ki cire dukkanin damuwar da ke cikin ranki, ki manta da ita.
Na gode ya.
Na barki lafiya ƙanwata.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace.
Wayo na yi gamo.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ke ce ko kuma wata ce daban?
Ni ce bana.
Dama haka kike?
Yaya, me nayi kuma?
Da Allah ka kire na mun hankali. Tambayar ki nake, ke ce ko kuma wata ce daban take mun gizo?
Ni ce mana.
Wai dama haka yarinyar nan ta iya kashe kala? Lalle na yi dace matuƙa.
Me ya faru? Ya baka gaya min laifin da na yi maka ba?
Ramawa ne saboda tiran da kika zo cikin gidan nan ni ma da na fara ganin ki tsorata ni kika. Kin gani ma na rama.
Tsoratawa kuma ya?
Sosai. Guri dan Allah ki yafe mu. Na miki alƙawari ba zan ƙara tsorata ki.
Dan Allah, dan Allah ka tausaya min. Ya za a ka durƙusa a gabana bayan ni ce makaskanciya a tare da ku, amma za ka durƙusa min? Yanzu idan wani ya shigo ya ganka a nan sai ya zata wani abu ne. Dan Allah ka tausaya min, ka yi haƙuri.
Ya isa! Ya isa!